وسهلا يا رمضان، شهر التوبة والغفران. مرحبا بك رمضان، رمضان شهر الذكر والإحسان. أهلا وسهلا يا رمضان، شهر الصدقة.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. Muna ƙara taya murna ga 'yan uwa da bisa tsintan kanmu da muka yi cikin wannan ni'ima ta watan Ramadan. Sannan insha Allah kamar yau ma muna ɗauke da wata 'yar tunatarwa kaɗan dangane da shi magana akan azumi kenan. To, maganar da zai kasance namu na yau shine menene yasa illa na illa siyam, menene dalilin da yasa Allah subhanahu wataala ya ka sanya ko ya ka wajabta azumi akan mu? Duba da kamar yadda muka sani cewa Allah subhanahu wataala, wato dukkanin abin da yake wajabta ma bayansa, tun daga kan wajibai, wato sallah, azumi, zakka da sauransu ne, baya wajabta ma bayi face sai dai a cikin shi akwai wani maslaha, wato akwai dalilin da yasa Allah subhanahu wataala ya ka wajabta wannan abu. Haka kuma idan muka duba abubuwan da Allah madaukakin sarki ya ka haramta, cewa misali shan giya, zina, caca da sauransu, to su ma din Allah madaukakin sarki baya haramta waɗannan abubuwan face sai mun samu cewa a cikin waɗannan abubuwan da ya haramta akwai barna, barnan da yake yana komawa ga bayi. To shi azumi shi ma duk da cewa yawa waɗannan kuma abubuwan, wato riskan maslahan da ke cikin wajibai ko kuma riskan barnan da ke cikin muharamat, wato abubuwan da suke haram, ba zai yiwu mu mu riski waɗannan abubuwan ba, amma shi Allah subhanahu wata'ala ya san wannan. To sannan kuma akwai manzo sallallahu alaihi wa alihi ya san waɗannan. Sannan kuma Allah subhanahu wata'ala ya sanar da wasu daga cikin bayansa na gari kamar a'imma kenan alaihi salam. Idan muka duba za mu ga a'imma sun yi bayanai daga cikin dalilin da yasa Allah madaukakin sarki yake ya wajabta azumi akan Imam Ali alaihi salam ya faɗa mana cewa faradallahu siyama ibtila'an li ikhlasil khalq, wato Allah subhanahu wataala ya wajabta azumi ne ba dan komai ba sai dan ya jaraba ikhlasi na su waɗannan bayin da aka wajabta azumin a gare su. Ikhlasi kuma shine yin wato komai da zaka yi shi ya zama na cewa ka yi shi dan Allah subhanahu wataala, domin shine zai baka wannan sakamakon abin da zaka yi. Ba za ka yi ba dan wato dan neman kusanci ga wani, wato za ka yi ne dan neman kusanci da Allah subhanahu wataala. Idan muka duba kuma zamu ga irin wayannan Allah madaukakin sarki da yawa yayi maganar su a cikin Alkur'ani. Akwai ayan da yake cewa wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu din, wato ba umarce su ba face sai dan su bauta ma Allah suna masu ikhlasi, wato suna tsarkake aikin su, suna yi dan Allah, suna yin addini dan Allah subhanahu wata'ala. To haka kuma duka maganganun zamu ga dama da yake mun ce a ima alaihi salam da sun yi maganganu akan wajabcin shi, misali dalilin da yasa aka wajabta mana shi azumi din. Imam Ali ya yi wannan maganan da cewa wato an sanya mana wajabcin azumi ne domin jarraba ikhlasi na bayi. Ikhlasi na bayi kuma ba zai yiwu Allah subhanahu wata'ala shi ya riga ya san duka mukhlis, ya san cewa misali wannan yana da ikhlasi, wannan kuma baya da ikhlasi. To amma Allah subhanahu wata'ala yana yin wato yana yin irin wannan jarabawan a nan duniya domin tantance wane ne mukhlisi, wane ne kuma ba mukhlisi ba, duk da cewa shi Allah subhanahu wata'ala ya riga ya sani. Ba zai yi misali kada sai ranar lahira bawa ya ce shi yana daga cikin mukhlisai, saboda kila baya daga ciki, idan Allah zai sa shi a wuta ya ce me yasa za a sa shi a wuta. To Allah subhanahu wataala zai yi wannan domin tantance wane ne mukhlisi a cikin bayinsa. Sai da Zahra alaiha salam tana faɗa mana, ita ma tana cewa faradallahu siyama tathbitan li ikhlas. Allah madaukakin sarki ya wajabta azumi domin tabbatar da domin tabbatuwar shi ikhlasin, wato tabbatuwar yin abu dan Allah. Akwai bambanci tsakanin magana Imam Ali alaihi salam da kuma magana ita Sayyida Zahra alaihi salam. Imam Ali yana magana ne akan cewa Su bayin gabaki ɗaya, bayi ɗin da Allah madaukakin sarki ya wajabta musu wannan azumi, wato an jarraba su da ikhlasin cewa su yi abu dan Allah ne. To azumi za ka yi shi cewa za ka yi azumi ne dan Allah. Wani wato idan ya zama na cewa kana yin abubuwan ka ba dan Allah ba, kila an jarabce ka, kila ka jarabtu da neman kusanci da wasu mutane, za ka yi abu dan ka burge wani, misali dan a ce kai wani ne. To in ya zama na cewa yanzu kana yin azumi, azumin nan kuma lallai zai tarbiyyantar da kai da cewa ka samu ikhlasi, wato ka samu kana yin abu dan Allah subhanahu wataala ne. Saboda shi azumi kamar yadda yake yana kasancewa tsakanin bawa ne da Allah. Zai yiwu kana azumi amma zai yiwu baka azumi, amma a wajen mutane ba za su taɓa sanin cewa baka azumi ba. To amma kuma ita Sayyida Zahra tana magana akan waɗanda yake su dama Allah ya musu tagomashi, akwai ikhlasi a cikin ayyukansu. To idan ya zama na cewa kuma suna azumi, su ma azumi zai ƙara tabbatar musu da wannan ikhlasin da yake. Sayyida Zahra alaiha salam wato tana magana ne akan su wani lokacin za ka gani mutum yana yi, akwai bayan Allah waɗanda suke suna yin aiki, aikinsu na ƙwarai, kuma za ka gani aikinsu akwai ikhlasi a ciki. To ba ana nufin cewa misali su kuma babu azumi, wato azumi ba shi da dalili a kansu ba kenan. Ba saboda mun ce azumi ana sanya shi ga bayi ne domin ya zama na cewa an samar musu da ikhlasi, azumi ya samar musu da ikhlasi. To su kuma waɗannan da suke da za ka gani bawan Allah yana yin aikin shi bil ikhlas. To Sayyida Zahra sai take cewa Allah ya wajabta shi azumi ne akan su waɗannan domin ya zama na cewa azumin ya wato ikhlasin nasu ya tabbatu, ta yanda da suna yin aiki tsakanin su da Allah, to azumin zai ƙara tarbiyyantar da su, ya zama da cewa yanzu akwai ikhlasin a tattare da su. Shi kuma hadisin Imam Ali yana magana ne akan cewa, wato yana magana ne akan cewa har ta ma shi wanda ma kila baya yin aiki wai dan Allah, to idan ya zama da cewa yana yin azumi, azumin zai tarbiyyantar da shi yanda zai saba yin aiki dan Allah subhanahu wataala. To wannan kenan. Idan muka duba kuma Imam Sadiq alaihi salam shi ma ya faɗi dalilin da yasa Allah subhanahu wataala ya wajabta azumi akan mu. Inda Imam Jafar as-Sadiq yake cewa ammal illatu fi siyami liyastawiya bihi al-ganiyyu wal faqir, wa dhalika li'anna al-ganiya lam yakun yajid massal ju'i fayarhamu al-faqir. Imam Sadiq alaihi salam yana cewa ne amma dalilin da yasa Allah subhanahu wataala yaka wajabta azumi akan mu ba dan komai ba ne sai dan ya zama na cewa an samu daidaito tsakanin mawadaci da kuma fakiri, mabukaci kenan, wanda yake mai rauni, wanda baya da shi. To dalilin hakan shine cewa shi mawadaci domin ya ɗanɗani yanda wato yunwa yake. Idan ya kaji yanda yunwa yake, sai ya zama na cewa ya samu ya yi tausayi ga shi mabukaci, ya yi masa rahama kenan. To in muka duba za mu ga cewa wannan ma dalili ne, kuma dalili ne na wanda su a'imma alaihi salam suka yi bayanin cewa Allah subhanahu wataala ya sanya azumi ne domin ya zama na akwai daidaito tsakanin mawadaci, ta yanda wani lokacin ma malaman akhlaq sun yi maganan cewa ana so mutum yanda zai tarbiyyantar da ruhin shi ya zama na cewa yana ladabtar da kanshi da yunwa. Wannan yunwan nan yana ƙara masa ƙarfi, ƙarfin isbati na imani da kuma ikhlasi din kamar yadda aka yi magana. To insha Allahu, da wannan kaɗan ɗin da ya samu muke cewa Ubangiji Allah ya amshi ibadojinmu, ya sanya azuminmu a cikin, ya sanya azuminmu da dukkanin ibadojin da muke yi ciki, wato ya zama da cewa muna yi ne domin neman kusanci ga Allah subhanahu wata'ala, neman yardansa ba wai neman yardan wani ba. Ubangiji Allah ya sanya dukkanin azumukanmu da kuma ayyukanmu a cikin mizanin kyawawa. Kurakuran kuma da muke, Allah ya yafe mana. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi a tayyibin tahirin.
حتى الفجر. أشكر الله، أصلي وأدعي، وأدعو الله أن يغفر لي، وأدعو أن يتقبل